Za ka ga mutum ya zo gaban bidiyo ya tsaya zai yi recording, sai ce, "To ni dai ban ji daɗin abin da yarinyar nan ta yi ba, ba daidai ba ne, ba ta kyauta ba." Wato in zai yi comment akan abin da Deborah ta yi na zagin Annabi, za ka samu comment ɗin bai wuce minti 1 ba. Idan ya dawo magana akan an ɗauki doka a hannu, sai ya yi minti 10. Yanzu damuwansa zagin Annabi ko kuma Deborah? Deborah. Ka je ka yi ta bin videos ɗinsu, duk wanda ya tashi zai yi magana, za ka samu in zai yi magana akan abin da ta yi, akwai su bai bai, wato ba za ka iya lissafa su ba, wanda su ba su yi magana ma akan zagin Annabin ba, kawai suna magana ne akan an kashe Deborah. Wadda fa yayi ƙoƙarin shine wadda zai fara maganan tan, in yayi maganan a 'yan seconds haka sai ya nuna bai ji daɗi ba. To idan ya dawo kan abin da aka mata, a fiskarsa zaka ga hankalinsa a tashi. Na rantse muku da Allah, kun ga wa'annan mutane da kuke ji suna maganan an ɗauki doka, an ɗauki doka, wallahi da yawansu ba ɗaukan doka ba ne damuwansu, mutuwanta ne damuwansu. Wallahi ko kama ta aka yi, aka kai ta kotu, aka mata hukuncin kisa, wallahi sai sun yaki hukuncin, wallahi sai sun yaka. Abin ne ya musu ciwo. Ni ina daga cikin waɗanda ban gamsu da cewa jama'a su dinga ɗaukan doka a hannunsu wajen hukunci ba. Amma kuma me yake kai mutane su yi haka? Ai rashin adalci ne, rashin adalci ne. Ba abin da ke kai mutane wannan matakin wallahi sai rashin adalci. Wallahi inda mutane sun san in an kama yarinyar nan da a je a mata shari'a a hukunta ta, yana da wahala su ɗauki wannan matakin. Jama'a mun fahimta? Saboda haka hukumomi, ku ji tsoron Allah. Ba wani mai hankali da zai so a samu tashin hankali a cikin ƙasar nan da rashin zaman lafiya, inda ya san me yake. Amma ku kuke so ku haddasa fitina a ƙasa. Matukar babu hukunci a ƙasa, wallahi ba da a zauna lafiya ba. Wallahi ba da a zauna lafiya ba, matuƙar ba hukunci. Alhaji Aliyu, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Faransa ma aka ɓace shi a Faransa, amma wadda ya ɓace shi a Faransa dare da rana yana yawo da security, balle a Sokoto ko Kano? A Faransa ma wadda ya zagi Annabi a Faransa bai isa ya yi yawo ba da security, balle a Bauchi ko a Kano ko a Sokoto? Ku kun shirya gaskiya? Ku kun shirya gaskiya? Haka ne, abin da ya kamata dole, dole, dole sai da hukunci, dole sai da hukunci, dole sai.